Jami'an tsaron ƙasar Nijar na Police Nationale sun yi babban kamu a cikin garin Gaya. A wata sanarwa da mai magana da yawun polisai na ƙasar Nijar a cikin garin Gaya sun fitar da sanarwar kama wasu muggan masu safarar miyagun ƙwayoyi daga ƙasar Benin zuwa ƙasar jamhuriyar Nijar, haka zalika zuwa wasu ƙasashe daban-daban. Kamar yadda rahotanni suka nuna, a ranar 21 ga watan Afril shekarar 2025, Police National na ƙasar Nijar a cikin garin Gaya suka yi wani babban kamu na wasu mutane guda huɗu wanda suke safarar miyagun ƙwayoyi daga ƙasar Benin zuwa ƙasar jamhuriyar Nijar, wato zuwa cikin jihar Maradi. A cikin sanarwar da suka fitar, sun ce sun kama mutum guda huɗu wanda aka kama su dumu-dumu ɗauke da tarin ƙwayoyi, kama daga tabar wiwi da kuma hodar iblis da kuma ƙwayoyi na tramal da wasu ƙwayoyi wanda ake sha domin a bugu. Kamar yadda kowa ya sani, yaƙi da miyagun ƙwayoyi shine abin da ƙasar jamhuriyar Nijar ta ba ƙarfi domin tabbatar da rayuwa mai inganci ga matasa da al'ummar ƙasa baki ɗaya. Wannan shine dalilin da ya sanya jami'an tsaro suka dukkufa, wato da haɗin gwiwar al'ummar gari da ma sauran wasu daga cikin ma'aikata na ƙasa, suke aiki kai da kafaɗa domin su ga sun tsabtace ƙasa daga dukkanin irin wannan muggan ayyuka wanda ake gudanarwa daga wasu ƙasashe zuwa ƙasar mu jamhuriyar Nijar. Kimanin kati na ƙwayoyi 400 ne aka kama a hannun wannan mutanen. Haka zalika an kama su da ƙunshin tabar wiwi daban-daban wanda har ya kai cibiri guda huɗu wanda aka ɓoye su a cikin wasu tukwane, kamar yadda aka bayyana ma manema labarai. An tabbatar da cewa wannan tabar wiwi ta fito ne daga ƙasar Benin inda ta shigo ƙasar jamhuriyar Nijar, inda kuma ake ƙoƙarin a shilla da ita zuwa cikin jihar Maradi. Kamar yadda a cikin mutanen huɗu da aka kama akwai ɗaya ɗan cikin garin Maradi ne, ɗaya kuma ɗan cikin garin Gaya ne, kuma kamar yadda aka bayyana an ce sauran sun fito ne daga ƙasar Benin. An tabbatar da cewa wannan ƙwayoyi an sayo su ne daga ƙasar Benin kuma an ɓoye su ta hanyoyi daban-daban, sai dai jami'an tsaro sun yi nasarar gano su kuma suka bayyana ma manema labarai ta yanda suka gano su. Wannan da kuke gani cibiri-cibiri ne na kunshin tabar wiwi, kamar yadda suke sarrafa su domin su ji daɗin jigila da su daga wasu wurare zuwa wani wuri, inda aka bayyana cewa sun ɓoye su ne a cikin wasu tukwane, aka jiƙa tukwanen domin a yi ɓadda sawu ga jami'an tsaro da suke kula da iyakoki. Wannan shine sabuwar hanyar da suka ɗauka domin su ringa safar wannan miyagun ƙwayoyi. Baya da haka kuma akwai tarin hodar iblis, haka zalika kuma akwai ƙwayoyi wato wanda plat ɗinsu wato kati kimanin 47,000, kamar yadda aka bayyana ma manema labarai a ranar yau Laraba. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da jami'an tsaron suka kama a wannan lokaci, wanda jami'an tsaron sun yi kyakkyawan nasara a wannan lokaci, wato tun daga sabuwar shekarar wannan ta 2025, a cikin watanni 4 kacal jami'an tsaron sun kama tarin abubuwa wanda suka hada da kimanin kati 50,000 da wasu 'yan kai na ƙwayoyi. Haka zalika akwai hodar iblis wanda nauyinta ya kai kilo 49 da wasu 'yan kai wanda aka kama a cikin watanni 4 kacal da fara wannan yaƙi, kamar yadda aka bayyana ma manema labarai. Sama da katin diazepam 83,000 ne aka kama a cikin wannan watanni 4 kacal da jami'an tsaro suka yi suna yaƙi da wannan harka ta safarar miyagun ƙwayoyi, musamman ma a cikin garin Gaya wanda yake da iyaka da ƙasar Benin, wanda ta nan ne aka fi yin safarar wannan ƙwayoyi domin a shigo da ita cikin ƙasar mu kuma a shige da ita wasu ƙasashe maƙota. Sai kuma katin tramadol 1,486 ne aka kama, wato a cikin wannan watanni 4 kacal da jami'an tsaro suka yi suna fafatawa da masu safarar miyagun ƙwayoyi. Baya da haka kuma an gano cibiyoyi daban-daban wanda ake ɓoyewa a cikin garin Gaya, wanda kamar yadda aka bayyana a cikin watanni 4 kacal jami'an tsaron sun gano sama da wuri guda shida inda ake ɓoye wannan ƙwayoyi idan an shigo da su cikin ƙasar jamhuriyar Nijar, kafin daga bisani a kwashe su daga nan a kai su wasu sassan ƙasashe. Haka zalika an kama tarin mutane wanda suke safarar miyagun ƙwayoyin da kuma wanda suke taimakawa ake gudanar da wannan haramtacciyar harƙalla a cikin ƙasa. Mutum 76 ne aka kama hannu dumu-dumu ɗauke da wannan haramtacciyar harƙallar, wanda dukkaninsu ana nan an tsare su kuma za a ba da aiki a kansu, wato za a durƙusar da su a gaban kuliya, kamar yadda aka bayyana cewa a halin yanzu suna hannun jami'an tsaro kuma suna ci gaba da bincikar su, suna samu wasu muhimman bayanai wanda suke taimaka musu domin su tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa gabaki ɗaya. Shi dai yaƙi da miyagun ƙwayoyi da ma duk wasu abubuwa wanda suke gurɓata lafiyar 'yan ƙasa aiki ne wanda ya rataya a kan wuyar jami'an tsaro, sai dai kuma bisa taimakon 'yan ƙasa za a fiya cimma matsalar a cikin ƙanƙanin lokaci, domin 'yan ƙasa da fararen hula su suke da cuɗuwa da mutanen gari kuma su ne suka san harkar kowa. Duk wani wanda ba yarda da shi ba to ana iya bayyana shi ga manema labarai. Wannan dai kayayyakin a halin yanzu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci an samu nasarar kama su, kuma nan da 'yan kwanaki kaɗan za a tattara su ga baki ɗaya a je a ƙona su kamar Yadda aka saba. Muna fata Allah ya tsarkake ƙasarmu ya kuma wanke mana duk wani mugun tunani wanda zai ringa sanyawa matasanmu da ma 'yan ƙasa suna ta'ammali da wannan miyagun ƙwayoyi. Amin summa amin.